Suna yara suna jin ana cewa idan magariba ta yi a daina barin kayan yara jarirai a waje, su ma yaran a daina barin su kaɗai. Addini ne ya kawo wannan abun ko al'ada ce irin ta tamu ta dauri?
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malama Aisha, babu shakka hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa idan yamma ta yi, to kar a bar yara ƙanana su fita waje.
Na'am.
Saboda lokacin ne shaidanu su kuma suke baje kolin su.
Ƙwarai, tabbas.
Suke fitowa su fantsaba, to za su iya tarar da yara ƙanana su cutar da su.
Sosai.
Shi yasa idan magariba ta yi ba a son a ga yaro ƙarami a waje.
Na'am.
Wannan addini ne.
Na'am.
Addini ne.
Allah saka da alheri. Na'am.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, idan za mu je mu yi bacci da daddare, mu tabbata mun rufe ƙofofinmu.
Na'am.
Mu tabbata idan akwai abinci mun rufe su.
Na'am.
Saboda su shaidanu ba sa buɗe abin da yake rufe.
Na'am.
Idan kuma akwai fitila, mu tabbata mun kashe su, saboda shaidani na iya zuwa cikin siffar ɓera ko wani abu ya barar da kananzir ko wani abu, shikenan sai gobara ta tashi a gida.
Na'am. Gobara. Subhanallah.
Duk wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu bi.
Na'am.
Amma barin kaya na yara a waje, gaskiya ban sa wannan hadisi ba.
Na'am malam. Allah ya saka alheri.
Watakila istihbabi ne, tunda kaya yara ne suke sawa, shi su ma idan aka bar su wani abu na iya faruwa da su daga shaidanu ko aljanu da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma mafi kyau ɗin ya zamana an ninke su, an mayar da su cikin gida, an rufe su.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.